Kamar da za ka gani, wannan shine President Putin. Gashi nan kuna gani ran shi a ɓace yake. A yanzu haka Rasha ta galgadi sojojin Ukraine cewa da su tsere a cikin wani birni da sojojin Rasha suka yi ƙawanya, suke mai ruwan bama-bamai. A cewa ita Rasha ɗin, idan sojojin Ukraine ɗin su gudu, za su iya tsira da rayukansu ko kuma su miƙa wuyansu ga sojojin Rasha su kama su nan da sa'o'i masu zuwa. Sannan Rasha ta ƙara da cewa ta musu wannan tayin ne a wani tattako na nuna mutunta rayukansu. Dubara dai ta ƙare mu shiga rijiya, mu namu na muja ne. Bari mu ji shi Zelensky ɗin me yake faɗi. Kamar shi gani, shi Zelensky gashi nan a zamne, kamar shi gani gashi nan, ya ce ba za su janye ba sai dai idan Rasha za ta kashe duka sojojin da na Ukraine baki da suke cikin birnin, wannan ne kaɗai zai kawo zaman lafiya, amma ba magana gudu ko kuma ja da baya. Sannan shugaban ya ƙara da nana cewa ya kamata duniya ta shirya fuskantar yiwuwar Rasha ta yi amfani da makamin nukiliya na ƙare dangi a yaƙin da suke gwabza a yanzu haka tsakaninsu. Zelensky ya yi wannan galgadin ne a yayin ganawa da manema labarai da ya a ranar Asabar, inda ce suna buƙatar tallafin magunguna wanda za su samar da kariya daga tasirin makamin nukiliya. Ya ƙara da cewa kuma suna buƙatar matsugunan wucin gadi wadda za su yi amfani da ita. Domin a cewarsa, Rasha na iya amfani da kowane makami kowane lokaci daga zuwa yanzu. Tun a ranar Juma'a ne Zelensky yake ta gargaɗin ya kamata duniya ta damu da irin barazanar da Putin ke yi. To bari mu ji shi tsohon shugaban ƙasar Ukraine shi kuma me yake cewa a yanzu halin da ake ciki. Wannan kamar shi gani gashi na, wannan shine tsohon shugaban ƙasar Ukraine. Da zan baku labarin yanzu me ke faɗi, amma ba zai ba saboda bidiyon namu zai tsaho. So ban so bidiyon namu ya tsaho. A zuwa gaban insha Allah shi ma zan kawo muku labarin me yake faɗi, me yake tofa albarkacin bakin shi. Sannan idan kun ji na yi wani kuskure, za ku iya zuwa a wajen comment section ku yi mana.